Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ilmi ke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Baba ya kai mata akwatin ta ɗakin da ta zauna, ya ce ta taso ya raka ta gidan su Mama Hausi ta kwana a can, tunda dai ɗakin ta ba a share yake ba. Don tunda ta bar garin ko tsintsiya ba ta taɓa leƙawa ɗakin nata ba, balle a sa ran za a yi shara. Tashi ta yi suka je har gidan, suka shiga tare. Lokacin da Mama Hausi ta ɗora idanunta akan Zara, kusan suman tsaye ta yi, sai ga hawayen farin ciki. Ta ƙwallawa mai da ke ɗaki kira ta fito, kai tsaye. Farin cikin da suka yi ba zai misaltu ba, sun yi kuka sun yi dariya. Baba ya faɗa wa Mama Hausi Zara za ta kwana a nan gidan zuwa gobe. Mama Hausi ta ce ai babu komai, nan ɗin gidansu ne, dama kuma abin da take so kenan, Zara ta kwana a gidan. Baba na gidan har aka yi sallar isha'i ba su sani ba, sai wajen ƙarfe 10 sannan ya tafi. Mama Hausi da Mero sai kallon Zara suke yi kamar su haɗiye ta. Ta canja musu sosai, ta ƙara kyau da cika, haskenta ma ya ƙaru. Sai da Zara ta cire hijabinta za ta yi alwala, Mama Hausi ta lura da cikin da yake jikin Zara, saboda cikin ya fito ya fara girma. Da kallo kawai ta bi ta. Ranar sai da Mama Hausi ta yi wa Mairo faɗa akan ta bar Zara ta kwanta ta huta, amma ta dame ta da surutu. Aiko Zara na kwanciya sai bacci. Ƙarfe 3 ta farka ta fito ta yi alwala, ta yi nafila ta koma bacci. Washe gari sai lokacin ne suka lura da haƙorin makan da ke bakinta. Mayar ta ce, "La, a ina kika same shi?" Zara ta ce, "A Saudiya na saka shi." "Saudiya, Makka fa kenan ko?" "Eh, kenan kin je Saudiya?" Zara ta yi dariya tare da faɗin, "Eh, lokacin kafin na yi aure. Idan muka yi hutun makaranta a can muke zuwa mu yi hutu wajen Momi." Mayar ta saki baki ta ce, "A Saudiyan an ce fa sai an shiga jirgin sama." "Eh mana, iye, ke kan kin ji daɗin ki. To na ji kin ce kafin ki yi aure, kin yi aure ne?" Zara ta yi murmushi ta ce, "Eh, na yi aure." "To ina mijin naki yake?" Zara ta yi shiru, idanunta suka ciko da ƙwalla. Mama Hausi da ke zaune kusa da su duk tana sauraron hirar da suke yi. Jin Zara ta yi shiru yasa ta fahimci tambayar ta ɗan sosa mata rai. Ta ce, "Mairo, kin ci gidanku da waɗannan tambayoyin naki. A'a, ki bar yarinya ta huta mana. Kin sanya ta a gaba sai tambayoyi kike mata kamar wata 'yar jarida. To kar na sake ji kuma kar na sake gani." Zara ta miƙe ta yi ɗaki, ta ce, "Kin gani ko?" Mama Hausi ta faɗa tare da miƙewa ta yi ɗakin Mairo ta ce, "Ban san ba ta son wannan tambayar ba, a yi haƙuri." Mama Hausi ta bi ta ɗaki tana ba ta haƙuri akan tambayar da Mairo ta yi mata. Ta ce ai ba ta yi laifi ba, ita ya kamata ta sanar musu da shi. Ana haka sai ga sallamar baba, ya shigo har cikin ɗakin ya zauna suka gaisa. Zara ta kira Mairo, ita ma ta zo ta zauna. Ta shiga ba su labarin dukkan abin da ya faru da ita tun lokacin da ta bar gida har zuwa ranar da Yaya Faruk ya kore ta. Duk sun yaba da dattako da karamci irin na su Momi, duk da basu santa ba, amma suka riƙe ta tsakani da Allah har suka aura wa ɗansu ita. Suka ci gaba da kulawa da ita tamkar 'yarsu da suka haifa. Baba ya ce babu abin da za mu ce ga waɗannan mutanen face Allah ya saka musu da alkhairi, saboda ko ni da na haife ki iyakacin abin da zan iya yi miki kenan, Fatima. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Insha Allah komai daren daɗewa zan ɗauke ki mu je har gidansu mu sake yi musu godiya. Gaskiya kam babu abin da za mu ce da su sai dai Allah ya biya su. Zara, abu ɗaya ne ya ɗaure min kai. Kin ce baki masa laifin komai ba, haka kawai ya ce ki tafi. To ni ma abin da ya bani mamaki kenan wallahi. Baba ya faɗa yana kallonta. "Wallahi baba ban san me na yi masa ba. In dai har abin da kike faɗa gaskiya ne, to tabbas wannan abin ba zai wuce sharrin maƙiya ba, waɗanda ba sa son zaman ku tare. Idan ko haka ne, Allah ya bayyana kowaye cikin gaggawa." Suka amsa da amin. Daga nan suka ɗauko wata hirar, sun jima suna hira sannan baba ya wuce, ya ce an jima sai Mairo ta raka ta je gida an gyara ɗakin. Mama Hausi ta so ya bar Zara ta zauna a wajenta, musamman ma take ɗauke da juna biyu. Amma ganin kamar baba yana son ganin ta a kusa da shi, shi yasa bata ce komai ba. Duk da ta san muddin idan ta yi magana ko da baya so ɗin zai bar ta. Amma ta san ya fi son ya zauna kusa da ɗiyarsa. Bayan sallar la'asar Mairo ta raka ta har gida, ko da suka je babu Talatu bata nan. Ɗakin ta baba ya share sosai yayi tas, ga akwatin ta nan a gefe, sai wata ƙaramar tabarma a shimfiɗe. Suka zauna suka taɓa hira sannan Mairo ta wuce. Mairo na fita sai ga baba ya shigo, hannunsa riƙe da cefanen da Baba Talatu ta aike shi yayi. Zara ta fito daga ɗaki ta karɓi ledar hannunsa, ya ce ta bar shi kawai dai zai gyara kayan ne.
Yanzun nan zai ɗora girki. Mamaki ne ya kama Zara, duk da ta san wannan kaɗan ne daga cikin aikin Baba Talatu. Ta ce, "Baba, girki kuma da kanka?" "To Fatima, yaya zan yi? Haka Allah ya nufa, amma na tabbatar komai mai wucewa ne, don wata rana sai dai labari." "Haka ne baba, bari in ɗaura." "A'a, ki bar shi kawai, zan yi da kaina. Tuni na saba da wannan aikin." "Insha Allahu baba, in dai ina nan daga yanzu babu aikin da zaka sake yi." Ya ce, "Allah ya miki albarka Fatima, ya ji kan mahaifiyarki." Ta amsa da amin. Zara ta fara shirin ɗora girki, baba na zaune. Nan ta ɗora har ta gama, tun tana girkin ƙamshi ke tashi, sai yaba girkin ta yake yi har ta gama komai, ta zuba masa ya fara ci. Yana ci yana santi, ya yi missing ɗin girkin ta sosai. Ana gab da sallah Baba Talatu ta shigo, lokacin Zara ta fito da hijabi za ta yi alwala. Baba Talatu ta rabka wani uban salati da idanunta suka sauka akan cikin Zara. Zara har tsorata ta yi saboda ta zata ko wani abin ne Baba Talatu ta gani mai cutarwa da ta rabka irin wannan salati haka. "Yau me nake shirin gani ne ni Talatu? Me idanuwa na suke gane min? Zara, ciki, cikin shege kika yo? Haba, ni fa na ce irin wannan kyawun da kika ƙara ai ba na banza ba ne. Ubanki na nan ya damu akan batan da kika yi, ashe ke kina can cikin duniya kina yawon tazubar. Oh, sai yanzu ne na gane, wato kin samu ciki sun ga ba za su iya zama da ke da ciki ba, shine suka kore ki ko shine kika dawo gida. Kai, inna lillahi, amma wallahi an yi asarar haihuwarki, ki gudu ki je yawon iskanci, ki je kina rabawa mazan duniya jikinki, shine yanzu saboda idanunki sun kyankyashe ba kya kunyar uban kowa, shine kika dawo gida, wato a san sana'ar da kike aikatawa ko? To mun gani kuma wallahi." Bata ƙarasa ba baba ya katse ta da faɗin, "Ke Talatu, wai ke bakinki ba zai taɓa faɗin alheri ba ne? Wallahi kar ki sake jifan ‘yata da wannan mummunan furucin naki. To idan ba yawon karuwanci ta je ba, aure ta yi, ko kuma shi cikin da na gani a jikinta a ruwa ta shashi? Zancen banza kawai. Ga gaskiya ka gani amma kana son ɓoyewa. Duk yadda ta san mutuncin kanta, ta san darajar iyayenta, ta san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Kinga Talatu, ki shiga taitayinki. ‘Yata ta san mutuncin kanta, ta san darajar iyayenta, ta san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Don haka ba za ta taɓa aikata wannan abin da kike nufi ba, saboda ni na san tarbiyyar da na bawa ɗiyata, na san wace ce ita, na san abin da za ta iya aikatawa daban da ba za ta iya aikatawa ba. Sannan cikin da yake jikinta ta hanyar da ya dace ta same shi, don haka ki iya bakinki wallahi." Baba na faɗin haka ya kama hanya zai fita. "To me kake nufi? Kana nufin aure ta yi ne? Idan auren ta yi ina mijin yake? Ya ba su zo tare ba ta zo ita kaɗai? Zancen banza zancen wofi kawai. Saboda ta zo ta gaya muku ƙarya da gaskiya, shikenan kuka ɗauka ko har da saka wani haƙorin maka saboda miza tankin je ko? To mun san komai, wai mu za a nuna wa duniyanci." Baba ko tsayawa sauraron ta bai yi ba, yayi gaba abinsa. Zara kuwa tana tsaye banda hawaye babu abin da take yi. Ganin baba ya fita ta ɗauki buta ta fara alwala. Bayan ta gama ta shige ɗaki. Baba Talatu ta ja tsaki tare da faɗin, "Kai kuma za ka dawo ka same ni." Bayan sallar isha'i, Mama Hausi ta aiko Mairo ta kawo Zara fatan wake. Zara ta ji daɗin dahuwar sosai, har ji ta yi kamar kar ya ƙare. Washe gari tun da safe baba ya ja kora ya je ya ɗebo ruwa. Zara kuma ta fito ta yi shara, ta tattare kayan wanke-wanke ta wanke, ta ɗora tukunya. Bayan ruwan sun yi zafi ta zuba wa baba ya je ya yi wanka. Ya fito sannan ta zuba wa kanta ta je ta yi wanka. Ko da ta fito wanda ta bari sun yi zafi sosai, ta sauke ta ɗora ɗumame. Sai da yi zafi ta sauke ta mayar da ruwan kan wuta. Ta wuce ta yi ɗaki ta shirya. Har lokacin Baba Talatu bata tashi ba, tana can tana sharar baccinta. Wata doguwar riga ce Zara ta saka ta atamfa kalar shuɗi da raɗin ja. Atamfar ta yi kyau sosai kuma ta sha ɗinkin ƙwarai. Cikinta ya fito ɗas a cikin rigar. Ta fito daga ɗaki da hijabi a hannunta, bata riga da ta sanya shi ba. Ta janyo ƙofar ɗakin daidai lokacin da Baba Talatu ta fito ita ma daga ɗaki. Tashinta kenan daga bacci. Ta saki baki tana kallon Zara tare da kallon suturar da ke jikinta. Zara ta ƙaraso wajenta ta durƙusa tana gaida Baba Talatu. Ta wani taɓe baki tare da faɗin ƙalau. Zara ta ce, "Ga ruwan wanka nan a saman wuta, ɗumame kuma an yi gashi can, ni zan je gidan su Mairo." Ta faɗi hakan tana miƙewa ta sanya hijabinta ta wuce. Tana fita Baba Talatu ta wuce ɗakinta ta buɗe akwatinta ta zaɓo kala uku ta yi sauri ta fito tana faɗin, "Waɗannan kayan yau sai wajen dillaliya, da gani za su yi kuɗi sosai." Ta faɗa tana dariya ta shiga ɗaki ta ɓoye kayan. Zara gidan Mama Hausi ta wuni, ko da ta dawo ta tarar da akwatinta a buɗe, ta duba bata ga sauran kayanta ba, ta rufe akwatin ta fito da ita. Ta kai gidan Mama Hausi ta je ta dawo.
Zara ita da mahaifinta su ne ke aikin gida kamar dai can baya, ko yanzu ma hakan ne. Babu Talatu iyakaci ta ci kawai ta yi wanka ta fita, idan ta dawo ta wanke hannu ta ci abinci sai bacci, shikenan aikin da take yi. Sannan idan ta fita sai lokacin da ta ga dama take dawowa. Baba ba shi da ikon magana saboda kar ta hana su abinci, musamman ma yanzu da Zara na nan kuma ba ita kaɗai ba ce. Sannan ta bi gari tana faɗin Zara ta dawo daga yawon karuwancinta har da tsarabar ciki. Zara yanzu watan ta 3 da dawowa gida, cikinta na da wata 8 kenan, ya yi girma sosai. Idan ka ganta za ka ɗauka ta ma wuce lokacin haihuwarta. Ta ɗan yi duhu sai dai ba sosai ba, haskenta ya ragu. Duhun da ta yi da haskenta da ya ragu duk a fuskarta ne, saboda ranar da take yawan shiga ga kuma aikace-aikacen da take yi, amma jikinta na da haskensa kuma ta ɗan rame kaɗan. A ɓangaren Yaya Faruk kuwa, washe garin ranar da abin ya faru ya haɗa kayansa ya bar ƙasar. Anti Nafisa baƙin ciki da haushi kamar za su kashe ta saboda ba haka ta so ba. Bata ma ga amfanin yin abin da ta aikata ba saboda wanda ta yi dan shi ɗin dan ta kasance tare da shi, shi kaɗai ya bar ƙasar, ko labarinsa ma ba ta ji. Tun da ya tafi bai taɓa kiranta ba ko kuma ya turo mata saƙo. Sannan idan ta kira shi ba ta samu. Zaman gidan ma ya zame mata kamar zaman gidan yari har ta fara nadama da dana sanin abin da ta aikata. A cewar ta da bata yi ba, ai da yanzu kullum tana ganin sa. Zaune take saman tabarmar kaba ta mimmiƙe ƙafafu ta sa kwanon waken da Mama Hausi ta dafa mata da alayyahu a tsakiya tana ci. Mairo na gefenta suna taɓa hira. Mama Hausi kuma ta fita. Sai da ta cinye tas, Mairo ta bata ruwa ta sha, ta yi hamdala, ta jingina bayanta da bango kenan cikinta ya fara motsi. Ta kama hannun Mairo ta ɗora a saman cikinta. Mairo ta yi ihu tare da faɗin, "Iye, Allah ya fito mana da ɗanmu ko ɗiyarmu lafiya." Zara ta amsa da amin. Mairo ta ƙara ɗora hannuwanta duka biyu a saman cikin ta yi shiru kamar mai nazarin wani abu. Can ta ce, "Ni fa motsi biyu nake ji a cikin nan. Wannan gefen ya motsa sannan wannan gefen ya motsa." Ta faɗa tare da nunawa. "Ni ma haka ina jin ciki na na motsi da yawa. To me yasa haka?" Mairon ta faɗa tare da kallon Zara. Zara ta ce, "Ni ma ban sani ba." Sallamar Mama Hausi ne yasa Zara ta janye hannun Mairo daga saman cikinta. Mama Hausi ta iso suka gaida ta. Fuskar ta kawai idan ka kalla zaka gane ba ta cikin yanayi mai daɗi. Saboda daga wajen biyan bashin ta ta fito, amma ko sisi bata samo ba. Gashi yau gidan sai a hankali. Abincin da ma suka ci yau da ƙyar ta same shi. Bata zauna a wajen su ba, ta shige ɗaki ta zauna ta rabka uban tagumi. Abin duniya duk ya ishe ta. Ga Zara ta kusa haihuwa, amma ko abin da ba a so ba su aje ba. Sannan idan ta haihu abincin da za ta riƙa ci shi ma ba su tanade shi ba. Ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah ka dube mu da idanun rahamarka, ka kawo mana ɗauki a cikin lamuranmu, ka kawo mana mafita." Ta sauke numfashi ta ɗan gida. Zuwa la'asar Zara ta wuce, kawai ta je gida ta tarar da Baba Talatu ta tila wa Baba kayan wanki yana wankewa, ita kuma ta bar gidan. Ga gidan duk ya yamutse. Baƙin da ta yi duk sun hargitsa gidan sun yi ciye-ciyen abinci. Zara ta je za ta karɓi wankin, Baba ya hana ta. Ganin dai ta nace akan ita za ta yi wankin, ya sa Baba ya ɗauko mata kujera ta zauna. Ya ce ta riƙa wankewa shi kuma yana shanyawa. Haka aka yi kuwa, ita ta wanke shi ya shanya har suka gama. Ya ja kora ya je ya ɗebo ruwa, ita kuma ta ɗauki tsintsiya ta share gidan nan tas, ta ɗora ruwan zafi don ta yi wanka. Kwanaki suna tafiya cikin Zara har ya wuce watan haihuwarsa, ƙafafuwanta duk suka kumbura, fuskarta ma haka. Baba kwanansa 2 a kwance babu lafiya. Ko masallaci baya iya zuwa, a gida yake sallah. Gashi gidan babu ruwa, Baba Talatu banda masifa babu abin da take yi. Zara duk da bata jin daɗin jikinta, dan jiya da daddare kwana ta yi ciwon mara, haka ta daure ta nufi wajen ɗiban ruwan ta taho, da ƙyar take tura kurar, duk inda ta wuce sai kallonta ake yi, tana wani irin numfashi. Sai ta kusa isa gida marar ta yi wani irin juyawa, bata san lokacin ta saki kurar ba ta durƙushe a wajen tana cije leɓe, hawaye kamar an buɗe famfo. Nan ta bar kurar ta fara rarrafawa, cikin ikon Allah ta miƙe ta yi gidan Mama Hausi. Tana isa ƙofar gidan azabar take ji ta kuma ƙaruwa, ga jini sai bin ƙafafunta yake yi. Iya ƙarfinta ta buɗe baki ta ƙwallawa Mama Hausi kira. Mama Hausi da ta kabbara sallah kenan ta ji kiran Zara, ai bata san lokacin ta fito daga ɗaki ba, ta yo bakin ƙofa, durƙushe ta same ta sai nishin wahala take yi, a ruɗe ta yi kanta tana faɗin, "Subhanallah Zara, haihuwar ce, Allah ya raba ki da shi lafiya, sannu kin ji?" Ta faɗa tare da ɗaga ta suka yi cikin gida, ta zauna da ita a bakin ƙofa ta shiga ɗaki, ta shimfiɗa wata leda babba bulo, sannan ta shimfiɗa zannuwan da suke shimfiɗawa, ta fito ta ɗaga ta suka yi ɗaki. Ta ɗora ta a saman ledar ta hau, sannan Mama Hausi ta cire mata kayan jikinta.
Zara ta zata mutuwa za ta yi saboda tunda ta zo duniya bai taɓa jin irin wannan ciwon ba. Sai ta buɗe baki za ta yi ihu. Mama Hausi ta rufe mata baki ta ce, "Ki ambaci sunan Ubangiji kin ji, ba a son idan mace tana naƙuda ta riƙa kurma ihu, saboda muddin ta saba da irin wannan haihuwar to ko ba daɗe ko ba jima ko haihuwa 100 za ta yi to dole sai ta yi wannan ihu." Kusan awa 2 ana abu guda har Mairo ta dawo daga aiken da aka yi mata, ta zauna a waje sai addu'a take wa Zara. Zara wahala ta kai wahala, ta yi addu'ar, ta yi addu'ar, amma har yanzu shiru. Ta buɗe baki ta ce, "Wayyo Allah na, ina azumi, ina sallah, ina yi wa iyayena biyayya. Allah ka." Za ta ƙara magana Mama Hausi ta bige mata baki ta yi shiru ta ce, "Yi nishi da ƙarfi." Tana nisawa sai ga santaleliyar jaririya ta faɗo. Jajir da ita, tana fitowa ta fara kuka. Mama Hausi ta yanke cibi ta naɗe jaririyar cikin zani. Maimakon Zara ta ji sauƙi sai ta ji wani ciwon ya taso mata. Ko kafin ka ce mai tuni wata bebin ta faɗo. Farin ciki ya kawo Mama Hausi, ta yi bakin ƙofa ta kira Mairo. Dama tana tsaye a bakin ƙofa tunda ta ji kukan jariri. Mama Hausi ta miƙa mata bebin ta koma ciki, ta ɗauki ɗaya bebin da ta faɗo ta yanke mata cibi ita ma. Ta saka ta a cikin zani, ta aza ta a saman katifa, ta taimaka wa Zara ta gyara jikinta. Ta goge mata duk jinin da ke jikinta da zani, ta bata wani zanin ta ɗaura. Ta haɗa kayan ta fito da su waje, ta koma ta ɗauki jaririyar ta miƙa wa Zara ta ce, "Rungume ta ta ɗan ji ɗumin jikinki kin ji?" Sannan ta ƙara gyara wajen sosai, ta fesa wani turaren ruwa, ta ce wa Mairo ta shigo ciki. Bebin da ke hannunta kuma ta tura yatsanta a baki tana tsotsa, gashin kanta lif-lif. Mairo ta ga wata jaririyar a hannun Zara. Ta buɗe baki tare da buɗe idanuwa, "Wai dama in biyu kika haifa, wayyo Allah daɗi masha Allah. To kin ji abin da zaki ce kenan masha Allah." Mama Hausi ta faɗa fuskar ta ɗauke da annuri na farin cikin haihuwar yaran nan, sannan ta ce, "Kin ga ikon Allah ko? Zara 'yan biyu ta samu kuma duka mata ne. Muna kallon cikin nan yayi girma sosai, ashe ashe dai mutum biyu ne a ciki, kuma kin gansu luƙa-luƙa da su masha Allah." "Wallahi kuwa mama, kuma kyawawa ne sosai, duk da ban ga waccan ba," ta faɗa tare da zuwa wajen Zara. Mama Hausi ta ce, "Dakata kar ki haɗe su, kar mu je mu kasa gane wace ce ta farko a cikin su, bari na zo." Ta faɗa tare da wucewa wajen wata jakarta, ta ɗauko zaren ulu, ta kama hannun bebin da ke wajen Mairo ta ɗaura mata zaren, ɗaurin da ba zai kama hannunta sosai ba. Sannan Mairo ta miƙa wa Zaran ita ta karɓi waccan da ke hannunta. Ta ce, "La mama, wallahi kamar su ɗaya, duba fa ki gani," ta faɗa tare nuna mata. Mama Hausi ta ce, "Ai kuwa kamar su ɗaya, kin ga shi yasa na ce ai ayi musu alama yadda za mu fi gane na farko ko. Yanzu dai ba wannan ba, kawo ta zaki yi ki je gida ki sanar an haihu." "To mama," Mairon ta faɗa tare da fita. Ta gyara wa Zara wajen kwanciya ta kwanta, ta shimfiɗe yaron a kusa da ita ta fito, ta aza wuta ta ɗora ruwan zafin wanka. Kowar Mairo ta je gidan Baba Talatu ba ta nan, Baba kuma yana kwance a waje, ta sanar musu. Duk da Baba ba shi da lafiya, amma da ya ji labarin nan sai da ya tashi zaune yana murmushi ya ce, "Masha Allah, Fatima an sauka lafiya. Gaskiya Mairo kin ci goro, amma yanzu ba ni da komai, ki biyo ni bashi." Mairo ta yi dariya tare da faɗin, "To baba." Kafin ta fita, Baba Talatu ta shigo gidan, amma bata ce mata komai ba, domin fuskarta babu alamun farin ciki ko walwala. Ruwa sun yi zafi sosai, Mama Hausi ta ɗebo ruwan a cikin wata roba baƙa mai faɗi, ta yi wa yaran nan wanka. Ta gasa musu jikinsu sosai sai kuka suke yi. Zara kam baccinta kawai take yi. Mama Hausi ta yi musu wanka ta gasa musu jiki. Dama tana da man kwakwa ta shafe musu jikinsu da shi. Ta ɗauko wasu sababbin kayan jarirai da ta siya kala biyu ta saka musu. Sai tsotsar hannu suke yi, alamun suna jin yunwa. Mama Hausi ta kafe yaran da ido tana kallo ta kasa fahimtar kowa suka ɗauko a kyau. Can ta ce, "Allah sarki aminiyata, dama a ce kina raye da kin ga 'ya'yan da Zaran mu ta haifa." Tana faɗin haka sai ga hawaye a saman kumatunta. Ta yi sauri ta goge ta ce, "Allah ya gafarta miki ya haskaka makwancinki, haƙiƙa na yi rashin aminiya ta ƙwarai." Sallamar Mairo ya sa ta yi saurin goge hawayenta. Mayar ta shigo ta ce, "Na dawo da faɗin haihuwar, to sannan ki zo ki zauna ki riƙe su na je na wanke kayan can kafin Zara ta farka a yi wanka." Mairon ta zauna, Mama Hausi kuma ta aza mata yaran ta fito ta wanke kayan. Tana gamawa Zara ta farka, ta ce ta fito, ta ɗebi ruwan wanka ta kai banɗaki. Sai ƙamshin ganyayyakin wanka ruwan yake yi. Mama Hausi ta yi mata wankan da ƙyar, daga ƙarshe ta bar ta a ciki ta fito, ta ɗauko kaskon da ta saka garwashi a ciki, wanda ta sa abin gashin cibi a ciki. Ta ƙara zuba wani garwashin ta yi ɗaki da shi, ta saka turaren kajiji a ciki, ɗakin ya ɗauki ƙamshi sannan ga ɗumin zafi. Zara ta fito ta shirya, Mama Hausi ta kawo mata ɗumamen tuwo da zafinsa ta ci ta ƙoshi, sannan aka miƙa mata yaran ta basu nono. Kasa ciro nonon ta yi ta basu a gaban Mama Hausi.
Ta riƙa jijjiga wacce aka miƙo mata. Sai da Mama Hausi ta lura da hakan, sai kawai ta tashi ta fito ta basu waje. Tana fita, Zara ta ciro nonon kamar ta yi ƙwalla saboda ya cika sosai yana mata zafi. Ta saka wa yarinyar a baki, tana sa mata kuwa ta kama, dama ruwan sun kawo, sai kawai ta fara sha. Amma tana ɗan jin ciwo sosai. Ta kalli yarinyar, tunda ta haife su sai yanzu ne ta kalli fuskar su gaba ɗaya. Kamannin Yaya Faruk ta gani a fuskarta. Kallon yarinyar kawai take yi, tana jin ƙaunar tana ƙara ratsa ta. Zara ta ƙoshi ta fara bacci, Zara ta cire ta ga nono, ta miƙa wa Maira ita ta karɓi ɗayar. Ita ma ta shayar da ita. Ita ma dai wannan ɗin kamar su ɗaya da waccan, kuma duka kamannin Yaya Faruk ne. Yaran komai nasu ɗaya, sai dai wannan da ke shan nono yanzu tana da ɗan ciwo a wajen kunnenta. Sai da suka sha suka ƙoshi sannan suka yi bacci, ta shimfiɗe su, ita ma ta kwanta, tana jin wani irin farin ciki a cikin zuciyarta. Makota ne aka fara zuwa ganin jarirai, suna faɗin Larabawa ne ta haifa. Labari ya zaga gari, ana faɗin 'ya'yan da Zara ta haifa ba su yi kama da Hausawa ba, 'ya'yan Larabawa ne. Duk kyawun da take da shi, yaran sun fi ta kyau. Ai kuwa mutanen gari sai zuwa ake yi ganin su. Mama Hausi da ta gane gulma ce ke kawo su, sai kawai ta hana ganin jariran. Idan barka ka zo ka yi barka ka juya, amma ta hana kowa ganin waɗannan yara. Baba duk da ba shi da lafiya, amma cikin ikon Allah ya miƙe ya shiga kasuwa. Daman tun da ya san da cikin, ya je wajen mai siyar da kaya suka shirya akan zai riƙa kawo masa kuɗi kaɗan kaɗan har ya tara a bashi kaya. Yana zuwa kuwa aka lissafa kuɗin da ya kawo. Kuɗin suka kama kayan da za a bashi kala uku ne ta jarirai da atamfa guda ɗaya. Baba ya ce wa mai shagon ya taimaka ya bashi kala huɗu ta yaran, in ya so daga baya sai ya riƙa zuwa yana kawo masa abin da ya samu har su warware. Mutumin ya aminta ya bashi, daga nan sai gidan Mama Hausi ya wuce ya kai kayan. Sun yi farin ciki sosai na ganin kayan. Ya jima a gidan sannan ya tafi. Zuwa maraice Mama Hausi ta kama wata uwar kazarta da ke kwai ta bayar aka yanka don ta yi wa Zara ɗan farfesu ta ci. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.